Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda dai ku sani, ga mu a cikin wannan gari na Hunto, kuma ga mu a runwa Hassan Baban Duna. Za mu so mu san da wa muke tare.
Sunana Aliyu Abbas da Ali Kaza Baban Tarko.
Aliyu Kaza Baban Tarko. Aliyu Kaza, ai ka kanka a cikin sabgar farauta. Tana burge ka ne kawai kake yi, ko ka gada, ko kawai taka haye kai mata?
To gaskiya wannan dai al'amari ni ba na gaje shi ba ne ba. Amma na gada a wurin wannan mai gidana Hassan Baban Duna. Ina dai ra'ayinta ne haka tunda ta taso ina ƙarami. Daga dai irin dai kamun gafiya haka dai ɗana tarko da sauransu dai har na fara bin wannan mai gida nawa Hassan Baban Duna.
Baka dai kama mage ba ko? To, dan ni ka san tsakanin da masu kama mage ba. Ba su da tsakanin da masu kama mage. Aliyu, a cikin Najeriya gaba ɗaya ko a ƙasashen duniya, da ina da ina zaka iya taka inda ka je farauta, gabas da yamma, kudu da arewa, wanda suka zo maka yanzu a ranka?
Gaskiya na taka guri-guri, ƙasa-ƙasa, jiha-jiha sosai sosai.
Ina misalin ko da wuri uku ne da ka taka.
Gaskiya na taka jihar Katsina, Kaduna da Abuja. Na taka kuma nan kudancin Najeriya, Abeokuta, Lagos, Ogun State, Ibadan, duk da bai kewaya guri-guri insha Allah.
Aliyu, an taɓa anshe maka nama ka haƙura, koko sai dai kake jan wuya ka anshe? An ce wai da Aliyu gadan zuciya yayi. An taɓa anshe ma nama ka haƙura, koko dai kai ya kake, ya abin yake wurinka?
Gaskiya mu muna ƴan ƙananan yara haka, ko wata ran da muka taho za mu tafi farauta. Muka zo da wurin wannan mai gida mu Hassan Baban Duna, to sai ba a samu fita ba. Muka tafi da abokan tafiya ta burin su Abdul da Baushe da wani Abba da suka biyo daga su. Muka je muka kama wani dila. Gaskiya dilan la akwai wasu mutane ƴan wasu ƙauye da suka yi mana yawa suka aishe wani dilan an taɓa gaskiya.
Kuma haƙura kun ƙyale su?
Gaskiya ba haƙura, saboda muna yara lokacin ba mu kawo ƙarfi ba, su kuma manyan mutane haka da sauransu.
Na ji mai gidanka Hassan Baban Duniya ya ce wai wani wurin ma kafin a gan shi za a ganka. Kuma gashi na je maka wata inkiya, zakin menene ce?
Zakin
Zakin dawa na Hassan.
Wannan gaskiya
To wai ya kuka anshi wannan mulkakku da Hassan yake yi? Kuna jin daɗin yadda yake mulkakku, ko akwai wani abu da kuke ganin kama ana ɗan toye muku haƙƙi a cikin mulkin da yake muku?
A gaskiya ni tun da ina ɗan ƙarami har na kawo yanzu ina bin shi, gaskiya har yanzu ba zan iya cewa ga wani abu da yayi ya ɓata mana na rayuwar duniya ba. Ko mu gaskiya yana mulkan mu ne cikin adalci da karramawa da mutuntawa, muna mutunta shi, muna bashi girman shi sosai, kuma shi ma bai tauye mana haƙƙin mu gaskiya. Yawwa, muna zama da shi hankali kwance cikin jin daɗi, har muna kewar shi ba in ba mu kusa da shi. Wannan gaskiya ne.
Aliyu, gashi an yi sulhun faɗan daba, ko in ce faɗan farauta. An bari.
Wannan gaskiya ne.
Ya kuka anshi wannan sulhu na faɗan farauta da aka yi can baya?
To mu lokacin ba da aka yi wannan sulhu gaskiya muna ƴan ƙananu, mun taso dai mun ga masu gidanmu suna wannan hidima dai lokacin muna ƴan ƙananu, lokacin ana wannan faɗa gaskiya shekarun ma ba su kai irin na wannan ba. Wannan gaskiya ne, mu duk mun tashi mun ga ana sulhu ne, ana ba ma a faɗa gaskiya lokacin muka fara farauta tunda mu yara ne.
A ƙarshe Aliyu, akwai naman da ka taɓa kashewa ya maka ƙwari wanda ba za ka manta ba, ƙila wani abu ya shige maka duhu, ka zo gaban mai gidanka ka gurfana ya kuma warware maka wannan matsalar, ka koya abin yake?
Wannan gaskiya ne, akwai abubuwa da dama iri-iri da sauransu.
Na misalin ko da ƙwara ɗaya saboda lokaci.
Gaskiya akwai wani lokaci da muka taɓa tafiya wata farauta da shi muka tafi farautan ba. Wannan tsauli namu na Shirwaji. Muka je mun ɗauka kashe nama gaskiya da dama haka, da muka dawo da kama rashin lafiya. Lokacin da sai shi ya ɗau yi mu abubuwa haka da sauransu, Ubangiji Allah ya taimaka kuma komai ya warware.
Na'am. Wannan abin kuma bai tsoratar da kai ba, ka ji ya kamata ka bar farauta?
Gaskiya daga bayan wannan zuwa bayan wannan lokacin ma na ƙara jin ma ƙarfin gwiwa yin farautan ba, saboda ni abin a raina yake, ra'ayi na ne gaskiya.
Gaskiya ne. To Aliyu, muna godiya, ka yi ban kwana da masu kallo.
To sai dai mu ce mun gode masu kallon mu, Ubangiji Allah ya taimaka.
To mun gode mu. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, suna na Jamilu Baushe. Kamar da kuke gani dai, ga mu a cikin garin Funtuwa, mun kawo ziyara wurin wa'annan mutane namu mafarauta, kuma ga mu da mai gayya mai aiki. Ko da dai ita wannan huskar na san ba baƙuwa bace a duniya, in dai mutum mabijeji ne to kila bai buƙatar ƙarin bayani, amma saboda waɗanda suke bibiyar daji ta intanet, sarki, za mu so ka faɗi sunanka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Hassan Baban Duna Tudun Wada Funtuwa.
Na'am. To, Hassan Baban Duna, gashi mun kawo wannan ziyara a wannan fada taka. Kuma mun ji mutane suna ta jin daɗin wannan mulki da kake yi musu. Hassan Baban Duna, aka ka samu kanka a cikin farauta, ka gada ne koko kawai dai burge ka take kai mata taka kawo ka shiga?
Eh, gaskiya tsakani da Allah farauta mu gadon ta muka yi. Mun gaje ta. Mun gaje ta, kakanninmu sun yi, iyayenmu kuma sun yi. To saboda haka har ta gangaro kan mu ga mu har yanzu har jibi ma in Allah da ana ta murginawa da mu.
Na'am. Baban Duna, a ce yanzu Baban Duna zai iya tuna adadin yawan yaran shi a farauta?
Wa'anda kai ne ka goye su ka yaye su a farauta?
Gaskiya abun kam da kuma wuya.
Akwai wuya.
Akwai wuya gaskiya, ba zan iya ganewa ba. Saboda ai tafiya ce, in da aka ce tafiyar Baban Duna ce, to kowa ƙoƙari yake ya zo a tafi da shi.
Ko me jawo haka?
Saboda adalci da riƙe gaskiya da amana. Saboda mu duk mutumin da za mu yi tafiya da kai, muna son ka kare mana haƙƙin mu, ma za mu kare ma haƙƙinka. Me ya kare mana haƙƙi? Ka san mu masu iyayen gidanka ne. In ka san mu iyayen gidanka ne, to mu kuma za mu kare ma haƙƙinka, kai kuma yaron mu ne. Kuma ka guji taɓa kayan mutane.
Hassan Baban Duna, daga lokacin da aka fara farauta zuwa yanzu, idan muka kudancin Najeriya, ka iya gaya mu da inda da inda ka taka a farauta?
Eh, gaskiya ta taka waje-waje bakin gwargwado gaskiya.
Na misali?
Tunda gaskiya yankin kudu ɗin nan mun je Abuja, mun je Lakwaja, mun je Okene, har Bini.
Duk an taka.
Ya wuce kowai, mun je har Bini, mun ma ɗan daɗe a Bini, tunda duk inda muke tafiye-tafiyen nan ba kamar inda muka je muka daɗe irin Bini. Saboda gaskiya da muka je mun samu abin da muke so, akwai ƙwarin sosai. Mun kuma kakkashe su sosai, shi yasa muka daɗe a can kan nan muka juyo muka dawo.
Hassan Baban Duna, a cikin farautu da ake yi akwai ta tarko, akwai ta kere, akwai ta bindiga. Wacce ka fi shahara a cikinta?
Gaskiya ni mafaraucin kere ne.
Mafaraucin kere.
Mafaraucin kere.
Baban Duna, me ya sanya ga bakin wuta ka ɗauki kere?
Eh to, ina yin biyun ma, ina haɗa da bakin wuta.
Kana haɗa da bakin wuta?
Amma na fi raja a kere da kare.
A nan ka goge sosai?
Wannan gaskiya ne.
Hassan Baban Duna, ka san an ce rayuwa akwai nasara akwai kishiyar nasara, wato ƙalubale. A cikin tun da lokacin da ka fara farauta zuwa yau da muke maganan nan, wani nama ka taɓa kama wanda har yanzu kana alfahari da wannan abu, in ka tuna kana jin daɗi?
Tsakani da Allah akwai naman da muka taɓa kamawa wanda har gobe in na tuna ina Alfahari kuma ina jin daɗi.
Kana alfahari da wannan abu? Wani nama ne wannan?
Gada ce.
Gada ce.
Gada ce, saboda karnuka sun biyo ta haika. Ta zo ta cin mana, ana ta ihu. Bata wuce mu ba, karnukan mu suka turmushe ta kan idon jama'a.
Kayya.
So lokacin gaskiya na ji daɗi sosai, ina da wani kare tsohon dogo. Shi ya kama ta, na ji daɗi sosai a gurin nan. Na ji daɗi sosai.
Baban Duna, ɓangaren ƙalubale, wani irin ƙalubale ka fuskanta a daji? Ka taɓa gamuwa da aljani ko wani naman dawa ya maka ƙwari ko wani abu mai kama da wannan, ko ka halbe shi ko karenka ya kama ko ya maka ƙwari ko ya maka karen ƙwari?
Ai mu in dai aka ce a dokan jeji ne, duk mafarauci ai ɗan uwan aljani ne. A duk mafarauci to ai duk dare ɗan juma da ɗan jummai ne.
Wato ku da su ɗan juma da ɗan jummai
Dare ake bi ka te ka cin musu dama kuma ka je gidansu.
Kayya.
To kaga kuwa ai ɗan juma ne da ɗan jummai.
To ya kuke ƙara da su? Inna lillahi wa inna
Yau wani addu'a ta raba ka da shi, wani ma kuma in ka ji jikinka ɗan yanyam haka dai da alamun shi ne dai haka dai zaka lallaɓa ka wuce ka tafi.
La hawla wala
Wani kuma addu'a za ta raba ka, wani ma zai ma webuwa. Tunda ba na manta mun dawo farautan dare da masta. Muna tsakar tafiya yunwa ta kama mu ƙarfe 3 na dare. To sai muka raɓi gindin wani mangwaro. Don mu je mu ɗan tsinta mu samu mu ɗan sha, mu nemi inda ruwa yake mu sha ruwa saboda yunwa ta kama mu. Muna zuwa gindin mangwaron nan muka ga wani abu dogo ne ya ma kera mangwaron.
Kayya.
Dogo ne ga ya tafi ba iyaka.
La hawla wala quwwata illa
To muna jere da masta. Masta ya gani na gani ba magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa bai iya magana.
Ban ɗau Ban ɗau mangwaron ba, bai ɗauka ba shi ma.
Inna lillahi.
Sai muka wuce muka tafi.
Ga kuma yunwa kuna ji.
Ga kuma yunwa muna ji. To ai ga abin da muka gani a gurin.
Kayya.
Sai muka wuce muka tafi. Sai da muka tafi sai masta yake ce min, kaga abin da na gani? Na ce haba masta, ni zan baka labarin. Na ga abin da ka gani. Ya ce to mu tafi. Sai muka kada muka yi ta tafiya.
Kayya. To, Baban Duna, kowa ya sani a da an yi faɗace-faɗace na rashin hankali wanda ba a san me ya haddasa faɗace-faɗacen nan ba. Kuma kwatsam da aka yi faɗace-faɗacen nan sai kuma aka dawo aka ce a zauna lafiya. Baban Duna, kuma kowa ya san ku an yi faɗace-faɗacen nan da ku lokacin ana yin faɗace-faɗace. Kai a ɓangaren ka, ya ka anshi sulhun wannan faɗace-faɗace da ake yi tsakanin musulmi da musulmi? Ma'ana faɗan farauta da ake yi, ya ka anshi wannan sulhu kai da
Gaskiya ne wannan. Mu tsakani da Allah sulhu lokacin da ya zo muka karɓi sulhu tsakani da Allah. Tunda akwai waɗanda ma ba mu farauta da su. Abokan faɗan namu ne muka riƙa kuma farauta da su. Saboda tunda aka fara maganar sulhu, su Allah ya ji ƙan rai Ɗan Asaben Dodo. Allah.
Allah ji rai Alhaji Isan na Zoza. Aka zo har gida aka kawo min takarda. Tunda lokacin da ana faɗan farauta, in dai maganan Funtuwa, to ni ne nan tushen. In dai faɗan Yadakwari ne. Aka zo aka kawo mana takardar nan ta sulhu, muka ce ku na tara kuma mutane na. Na ce to kun ga takarda da aka aiko mana ita daga Kano. Aka ba Alhaji Isa ya zo ya kawo mana har gida. Saboda haka sulhu alheri ne. Yawwa, sulhu alheri ne.
Baban Duna, wani abu ya bani mamaki. A da na san an yi faɗa na bala'i, kuma abin da ya ban mamaki yanzu daga gidan Kura Inusa Sikido muke, kuma shi ya ta zaƙulo mutane guda guda, ku je wurin wane, ku je wurin wane, ku je wurin wane. Yanzu ma tare da ɗaya daga cikin yaran Inusa Sikido muke.
Gaskiya ne.
Wato ɗan baba.
Gaskiya ne.
Wani kira gare ka ga sauran mutane wanda kai ka san dai zaman lahiya ya kawo haka? In ba zaman lahiya ba, ba za a je gidan Inusa Sikido ba ya ce ku tashi ku je gidan Baban Duna.
Wannan gaskiya.
Kuma shi ma a cikin bayanin shi ya faɗi cewa a lokacin da ana faɗa, Baban Duna shi kaɗai ne mutum lamba ɗaya a Funtuwa wanda yake tsayawa a faɗa da shi.
Gaskiya ne wannan.
Wani kira gare ka ga sauran mutane waɗanda ba su anshi wannan sulhu na faɗan farauta ba, Baban Duna?
Tsakani da Allah, ni ina ganin kamar in mutum ya ce bai karɓi wannan sulhun ba na rigimar farauta, to gaskiya bai dai yi ma kansa adalci ba.
Abu na farko kenan.
Abu na farko kuma, domin Allah bai faɗan ba.
A can baya.
Wallahi bai yi ta ba, bai faɗan ba.
Tsaya Baban Duna.
Yawwa, bai yi shi ba.
Tsaya Baban Duna. Tsaya Baban Duna. Mun yi hira da Lauya Eskila. Na ce mai wai yayi anshi sulhun faɗan farauta, ya ce Baushe duk wanda ka zana cewa bai anshi sulhun ba, to ko da aka faɗan ba kowa ba ne shi.
Wannan gaskiya ne.
Akwai wata wahala da kuke tunawa ne kuke kallon Allah ya ƙetar da ku?
To ai duk jarin taka kana zillumin faɗa.
La hawla wala
Duk jarin takan mutum yana zillumin faɗa. Saboda mu duk faɗan da za a yi na Yadakwari sai mu ne a gaba.
Inna lillahi.
To ka ko duk jarin takakka kana zillumin faɗa. Yaƙi kana zillumin yaƙi. Sai dai ba don komai ba ka dake.
Saboda zuciyar ta riga ta ansa.
Yawa Zuciyar ta riga ta ansa kawai duk yanda za a yi. Amma duk jarin takakka ka ce yaƙi ne kuka tunkara. Kuma na gaba da gaba fa. Ba wai faɗan kwanto ba ne na bindiga.
Ba waya.
Ga ba waya. Sai dai mu kicibis.
Kawai a haɗa A bada goron gayya.
Ko mun san su wane sun fita, bari mu bi su. Mu ce ko a yi kici, mafi yawancin ma faɗa an ka gani shi an fi kicibis.
A haɗu wurin farauta kawai a ci gaba da fasa.
Yawa ko Mashaya ruwa ya haɗa ku, ko sun fito kun fito, ko sun ga gicin wasu ce to bari mu bi su.
Baban Duna, ga lokaci ya taho, amma kuma hira yanzu nake jin daɗin ta. Idan aka yi irin wannan kicibis ɗin, ya mutum yake ji a zuciyar shi? Shin mutum yana ba zai iya gudu ba a wannan lokacin, kawai ƙara ya tsaya da a ce ya ji tsoro, ko ya abin yake ne wurin ku?
Eh, tsakani da Allah mu dai a wannan lokacin tunda mun riga mun ɗaukan makaranmu, mun kuma ɗaukan mu kanmu. Domin Allah in dai aka faɗu akwai masu ragon zuciyar da za su iya gudu su janye jikinsu, amma dai kan mu wallahi sai mun dangana. Sai fa mun kai. In Allah ya sa an yi fitinan, to in kuma Allah ya takaita ta ba a yi ba, manya an shiga tsakani, sai kowa su juya, wannan su tafi, wannan su tafi, a ci gaba da yawo, ko kuma daga ƙarshe ma yawon ya tashi.
Wani kira gare ka ga sauran al'umma wanda ba su anshi sulhun nan hannu biyu ba na faɗan farauta?
To tsakani da Allah ni dai ina ba su shawara su ma kansu adalci su ansa, saboda sulhu alheri ne. Da abin da aka zo tunda ba ibada ba ne. Yawwa, to ya kamata gaskiya su yi ma kansu faɗa.
Su bari.
Su bari su ansa, ba abin da ya fi zaman lafiya.
Baban Duna, wace alaƙa ke tsakaninka da Ɗahir Giwa?
A Ɗahira ai mutumina ne sosai, akwai halaka, amini ne kai, yan uwantaka, to ni me ma zan ce ma ne ma tsakaninmu.
Akwai yayan shi Mustapha, shi kuma wace alaƙa ke tsakaninka da shi?
Ita ga wannan yayanmu ne. Ina da halaka sosai sosai.
Yayan ku dai Baban Duna, ka dai duba da kayan rora, Baban Duna.
Eh to ai kaga misali ai na taba ka ne saboda tunda shi ga wanda muka fi Yawa, to kaga dole mu ce mai shi wannan babban yaya ne.
Eh, mu'amala da shi. Haka ne. To Baban Duna, abu na biyun ƙarshe, wata alaƙa ke tsakaninka da Sarki Uban Mahmud Alhaji Umar Nakala?
Janara mijin mai jidda, uban gidana ne. Uban hannan yanda ka zo ka samu haka yake samu na. Mu zauna mu ta labari. Haka yake zuwa zai samu, uban gidana ne sosai.
Baban Duna, kamar da aka sani da al'adar wannan shiri, muka roƙi maganin ƙarhe wurin mutane, amma kai ni na wuce maganin ƙarhe. Tsakani da Allah, baƙin baƙar gyaɗan nan tana ɗaga hankali na, Baban Duna. Yanzu nan da kirmar da kaga ina yi, dan da an ce maka na an ce Allahu akbar mangarba ta, to sai dai in kwana Huntuwa, amma ba zan banya ban ta. To maganin baƙar gyaɗan nan ina bara shi, Baban Duna. Sannan tsaya, a karo na biyu in na dawo, magana Allah ba zan zo wurin wannan ita ban naman daji ba, magana taran Allah.
Ai ko yanzu ko a ɗauko ma busasshen ƙahon gada ne.
In tare ita inda?
Eh.
Ku ɗauko mai ƙahon mazo, tana nan bakin ƙofa, ya tafi da ita.
Ku ɗauko man.
Daga jikin bango tana nan a rataye, a ɗauko mai ya Shine ai ya je.
Ku ɗauko man ƙahon mazan nan da Allah. In je in kai kulu ta yi in tabbatar da na zo gidan Baban Duna.
Ai da Allah Kwarai ko, da Allah ya sa mun san da zuwanka. A'a, nama kuma nan ai gidan naman ne.
Allah, Baban Duna.
Gidan Hassan Baban Duna ai gidan nama ne, kowa ya sani.
To yanzu tsaya, Baban Duna. Yanzu idan na samu dama kafin in koma Katsina, akwai yiwuwar cewa zan sake kawo ma ziyara, amma alƙawarin zan tuna kai saura kwana 3 in zo ma na kira ka in ce ma Hassan Baban Duna, rana kaza zan zo.
Ai ni gobe kana zaka zo zaka kira ni ma. Sai ka samu nama nan. Ƙarshen ta ma ka samu anan ake soya ma.
Wai in ma na ce gobe zan zo?
Ya wuce, ƙwarai kuwa.
To Baban Duna, tunda na ji a ranka babu masu kama mage, na ji Aliyu ya ce su ba ruwansu da cin mage, wani.
Ka je in ka jika. In ka jika sai kai dabgenta. Ga ta mazo, ga ta gada.
To ai ni abin ka san mu hula ne, wacce ta mazan nan, wacce ta gadai?
Wannan abin da ya sa na ma ajiye ta tarihi ce. Lokacin da muka tafi a daji. Ɗan kidnapping suka kama ni, dajin da suka kai ni suka ɗaure ni.
Ka ce an taɓa ƙwallon kura kenan.
To inda suka kai ni suka ɗaure ni, a nan muka kashe mazan nan.
Kan bala'i, wai kana ɗauran kashe mazo koko?
A'a. Ba su san na san dajin ba.
Kayya! Wato an kai kura gida?
Eh, ba su san na san dajin ba.
Haka.
Eh. To shi yasa na ajiye wannan.
To shi bayan sun
Da na dawo, bayan na fito.
Bayan ka fito ka koma ka kashe mazan ko
A'a, kafin wannan ibtila'in ya faɗa mu.
Kai yanzu tsaya dai, Hassan Baban Duna.
Muka kashe mazan.
Wannan mazan.
Eh.
Ka dai riƙe da kaban kafan shi ko?
Kwarai kuwa.
To zaka ba mu labarin da kashe mazan nan. Ita kuma wannan mece ce? Na ganta zankaleliya.
Ita kuma wannan abin ne muka kashe ta. Gada ce.
Ita wannan kai, amma ko wannan
Ka san su 'yan gadinan su ba girma gare su ba sosai, 'yan gadinan su na biyu.
To wannan kafar gaba ce ko kafar baya?
A kafan baya ce. Ta baya ce.
Wai me yasa ya ku mahorata kuke aje irin waɗannan abubuwa?
Eh, saboda muna ajiyewa, wasu na zuwa su tambaya. A basu. Mu kuma akwai 'yan hikinkimin da muke yin za mu tafi jejin da su.
Yanzu Baban Duna, wannan kyauta da kai mani na gode. Amma ka sani wa ni ba zan dafa wannan abin ba. Ni ma sun zama A'a, ba ai ba baka zan yi ba.
Ka fi son ɗanya?
Ni ma sun zama kayan tarihi.
A'a, to kai biri zaka zo zaka ci an ta biri kenan.
Zan je in, a'a, ɗaka ji. Zan je in rataya su ɗakin kule in aje in ce ni na yawo cikin mahorauta. Ban taɓa zuwa gidan wani mahorauci ba.
Gaskiya ne wannan.
A iya suna ji na mahorautan, na yi hira da mahorauta sun yi guda 1000 ina ga. Amma ban je gidan wanda ya ɗauko irin wannan abin ya bani ba.
Gaskiya.
To wannan ya zama tarihi ni a gare ni, Jamilu Bauchi.
Wannan gaskiya ne.
Zan je in aje duk da na waiga na kalle shi a ɗakin kulu. To na san Baban Duna ya bani ƙahon gada, ya bani ƙahon mazo.
To inda kana zuwa nan sai mun baka wanda za ka yi kiwo ma.
Ni ban taɓa ganin mazo da idona ba. Ban taɓa ganin ƙahon mazo da idona ba, ban taɓa ganin ƙahon gada da idona ba, amma yau gashi na gani. Baban Duna, ina godiya, ka yi godiya ga masu kallo.
To alhamdulillahi, na gode, Allah saka da alheri masu kallon wannan shiri namu.
To Baban Duna.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To amin saboda Allah. To Baban Duna, muna godiya. Aliyu, ka in sama lamba ta saboda idan.